Auren Kwangila, Episode 8, Episode na 8. To, haka rayuwar gidan ta koma yadda take, yau da daɗi gobe babu, tsakanin Ambasada Hamza da matarsa Maryam a kan Suhana. Yarinya tana girma, shaƙuwa na ƙara ƙarfi tsakaninta da ‘'yan uwanta uku, Usman, Ismail da Halim. Ƙaunarta ga matar da ta ɗauka matsayin mahaifiya, wato Maryam, na ƙara ƙarfi. Hakan nan ta saba da uwar goyonta Azumi, Daɗi kuwa ko hanya ba ta haɗa su sai guri ya ƙure. A haka Hafsat ke girma, tana tashi da ƙwazon son karatu wanda ta tashi ta ga ‘'yan uwanta uku a kan turbarsa. Tun bata isa shiga makaranta ba ta haddace alifun ba'un har zuwa ƙarshe, ta haddace A, B, C, D har zuwa ƙarshe, ta kuma iya rubuta su. Duk kuma ta koya ne a wurin Ismail, Usman da Halim. Lokacin da bakinta ya fara buɗewa, da sunan mama ya fara buɗewa, moma. Ta ɗauki tsawon lokaci kafin bakinta ya iya furta Ismail, Usman da Halim tare da Baba Azumi. Bayan waɗannan mutanen guda biyar bata san kowa ba, bata saba da kowa ba. Ba ta da wani abu mai muhimmanci da ya wuce su sai karatunta. Bata taɓa sanya Daɗi a jerin mutane ba, ya fi mata kama da wata halitta daban wadda in ta ganta take neman maɓuya, take zura da gudu wajen uwar goyonta saboda gizagon da muzuran da yake mata. Shi ko Abdulaziz ko ya zo ba ta cikin shirginsa, bai ɗauke ta a bakin komai ba bayan wata mutum mai zaman cin arziki a gidansu. Sam ba ta cikin shirginsa, ko kyakkyawan kallo ba ta samu daga gare shi, halayensa sak na ubansa. To, shekaru na mirginawa, rayuwa na juyawa, ɗauke da ci gaba da nasarorin rayuwa iri-iri a gidan Hamza da sauran 'yan uwansa da ke Najeriya. Sanata Abdulkarim ya samu nasarar haihuwa kujerar minista. Ibrahim Autan Adda ya gama karatunsa a Jami'ar Ahmadu Bello, ya samu aiki a hukumar tara kuɗaɗen shiga ta tarayya da taimakon Dr. Hamza. Yarinyar da yake nema ma Sadiya an bashi, an yi bikinsa, suna zaune unguwar Jambulo a Kano. Minista Abdulkarim ne ya gina masa gida. Uncle Idris autansu Ambasado ya kammala karatun likitancin da yake yi a Jami'ar Maiduguri, ya dawo Kano, ya kama aiki da asibitin Malam Aminu Kano. Ya yi aure da wata likita, suna zaune a gidajen likitoci na asibitin. Kowa a gidan marigayi Malam Abdullahi ya tsaya da ƙafafunsa, ya kafa iyali, ba mazan ba ba matan da ke gidajen aurensu ba. Babu mai jiran ɗan uwansa ya zo ya bashi. Ambasado Hamza da kawunsa Minista Abdulkarim sun tsaya musu, sun kafa su yadda ya kamata, zuri'arsu baki ɗaya sai san barka. To, shekarar Hafsat 4 ta gama nursery, kuma a shekarar ta wuce primary, aji biyu aka sanya ta maimakon ɗaya, wato double promotion, a Health International School da ke birnin Jidda. Ismail ya gama primary ya shiga secondary, yana aji biyu, Usman na ajin ƙarshen primary, a shekarar nan zai fita, Halim na aji huɗu, ‘'yar mama kuwa tana aji biyu. Sautari in Abdulaziz ya kalle ta daga nesa yakan tuna mahaifiyarta, musamman in ya ganta ta gifta ta gabansa, hata tafiyar su iri ɗaya ce, idanunta da bakinta duk na Habiba ne, amma fa hali ya bambanta. Tun a ƙananan shekarunta ya lura ba ta da sakin jiki da mutane kamar Habiba, ita dai mama da babu Azumi. Koyaushe tana jikinsu kamar 'yan mage, sannan su kaɗai ne masu jin muryarta. Baƙo irinsa sai dai ta bi su da ido daga nesa, ko gaisuwa albarka sai in mama ta ce ta gaishe shi. San ba ta cikin 'yan kayansa, ba ta dame shi ba, amma har gobe uwarta tana ransa. Bai damu da ita ba kamar su Isham, haka abin yake a wajenta ita ma. Ganinsa take wani baƙo mai zuwa gidan lokaci zuwa lokaci, mai irin idanun Daɗi masu gizago da mazurai kamar dodanni. Su Usman su ce mama, Hafsat ta ce moma, Hausarta ba ta fita sosai.
A shekarar da Abdulaziz ya kammala karatunsa na sakandare a Regent Abuja, ya zana JAMB, ya nemi gurbi a jami'ar Ibadan. A shekarar ne wani abin alhini ya samu wannan family. Abin alhinin kuwa shine an yi wa ambasada sauyin wajen aiki da ƙarin girma daga Saudi Arabia zuwa ƙasar Belgium. Ƙasar Belgium na daga cikin manyan ƙasashen Turai. Babbar ƙasa ce mai tarin albarkatun ƙasa. Birnin Brussels shine inda hukumomin jakadancinsu yake, kuma a nan ne jakadan kowace ƙasa ke zaune. Maimakon su yi murna da wannan sauyi da ƙarin girman da Daɗi ya samu, sai suka shiga alhini mai ɗimbin yawa, suka soma tunanin yadda za su iya barin birnin Jidda da ƙasar Saudiya baki ɗayanta. Sun yi matuƙar sabo da rayuwar Jidda, shiga harami, makarantunsu, maƙotansu, abokanansu da komai na garin Jidda. Ba yadda suka iya, don aikin jakadanci ya gaji hakan. To an sanya musu ranar tashi sati 2 masu zuwa, gida Najeriya za su fara sauka su huta na wata guda kafin su tattara zuwa Brussels. Suhana ba ta san me ake yi ba, ta ga dai mamana ta fakin kayayyaki tana zirga-zirgar shiga kasuwanni. Siyayya take kamar me, su Ishma kullum cikin damuwa suke, ba ta da sha'awar wai ta tambaya ta ji me ake yi, jikinta ya ba ta ko menene ba mai daɗi ba ne a gare su. Sai ita ma ta ɗauki damuwar ta sanya wa ranta. Ana yi gobe za su tashi zuwa gida Najeriya, mama ta zaunar da ita tana yi mata bayani. A data, kina ta ganin abubuwa ba za ki tambaye ni ba? Ni wannan shirin naki yana damuna wallahi. A ce mutum ya yi ni zungur babu in bare in sai karatu? Ko Mungo Park in yayi karatu ya gaji ai yana ajiyewa ya shiga cikin ‘yan uwansa a yi mu'amala mai daɗi da shi, in ya ga abin da bai sani ba ya tambaya ko? A da ki dinga sakin jiki da al'umma don Allah, wata rana babu ni, na mutu, in kin ƙi yin sabo da kowa sai ni, ranar da babu ni ya za ki yi? In kin ga abin da ya kamata ki nemi sani a kai ki dinga tambaya. Turbina fuska ta yi kamar za ta yi kuka. Don Allah mu maki daina zancen mutuwa, insha Allah tare za mu mutu. Ban ga abin da zan tambaya ba ne, na fahimci kamar za mu yi tafiya ne ko? Na ji kina gaya wa Anti Safiya ranar Litinin gobe za mu tafi. Na ji kina zancen tsaraba da su'adda, inda za mu je ne dai ban sani ba. Murmushi mama ta yi ta janyo ta gefenta na dama. Na bari Adda, ni na so na mutu yanzu ban goya ‘ya'yanki ba, ban shirya miki ƙasaitaccen ɗakin aure ba. Gida za mu je ƙasar haihuwanmu, inda tun da aka haife ki baki taɓa zuwa ba, sai dai su su zo. Suhana ta ce, Najeriya? Mama ta ce, ashe kin san sunan ƙasarmu? Na sani mana, ba inda yayan su Ishma yake karatu ba, garin su Adda Hafsatu da Baffa Atiku? Dariya mama ta yi tana bubbuga bayanta, ke ba garinku ba ne, wato na su Adda ne da yayan Ismail. Jidda ne garinmu mama, da Makka da Madina, da Allah mu ci gaba da zamanmu. Sai ta sa kuka. Kuka sosai Hafsat ke yi, mama da babu azumi suna lallashinta. Mama na faɗin, mutum ya taɓa gudun asalinsa a data, ba fa ƙasarmu ba ce Saudiya, aiki ne ya kawo daɗi, Najeriya ma na da daɗi. Mama za mu dawo, ina son makarantarmu ba na son barinta. Ai a ko'ina akwai makarantu, makaranta sai wacce kika zaɓa zan kai ki a duniya Suhana. Daga Najeriya gaba za mu ƙara zuwa nahiyar ƙasashen Turai. Da sauri Suhana ta katse mamanta, waɗanda ba sa sallah? Mama ta ce ba duka ne ba sa sallah ba, kowace ƙasar duniya akwai musulmi akwai waɗanda ba musulmi ba. Suhana ta share hawaye da tafukanta. To, haka suka yi ta bata baki da lallashi daidai lokacin da daɗi ya leƙo ɗakin zai ma mama magana ya tsinkaye kaɗan daga zantuntukansu. Tsaki ya yi ya dubi mama da ta kwantar da Suhana a cinyoyinta, ya so masakin sababi irin wanda ya saba muddin zai ga Hafsat a wuri na babu gaira babu dalili. Yanzu wannan gansamemiyar yarinyar kike ɗorawa a kan cinya? Eh?
Lalle gata mugun abu, to kar ki je garin da ba a sallar, ki tafi inda kika fito mana. Ni ina kika aje min takardun da na baki ɗazun da safe? Shine abin da ya kawo ni. Tuni Hafsat ta hau makyarkyata irin wanda take in daɗi na mata sababinsa, wanda ta fahimci ita kaɗai yake yi wa a cikin gidan nan. Hatta babu Azumi gaisuwar mutunci ke shiga tsakaninsa da ita. Mama ta ɓata rai sosai, bata ce masa ko ƙala ba, ta miƙe ta ɗauko takardun a bedside drawer ɗinta ta bashi, ya juya ya fita yana ci gaba da faɗansa. Baya son sangartar da ake yi wa yarinyar nan a gidan nan, shi yasa ta rena shi, ko gaishe shi ba ta yi, in ta gan shi kamar ta ga mala'ikar ɗaukar ranta. A ƙarshe suna jinsa yana faɗin, "Maryam, kin kusa kawo ni bango. Ai gida Najeriya za mu je, sai kin san yadda za ki kin nemi dangin mahaifiyarta. Ba zan sake kwasar ta zuwa wata ƙasa ba, balle wata rana ta ce ni ne ubanta. Rayuwar Turai ba irin ta Saudi Arabia ba ce." Da haka ya wuce, Hafsa ta shige ban ɗakin mama da gudu, ta rufe ƙofar, ta murɗa makulli, ta durƙushe a jikin ƙofar, tana wani irin kuka sosai. To, Hafsat Suhana wato tun da ta taso ta soma wayon fahimtar abubuwa yadda suke a zahirinsu, ta fahimci daɗi ba babanta ba ne, ba tare da kowa ya zaunar da ita ya gaya mata ba. Ganin irin yadda yake mu'amalarta ta ba ta da soyayya ko ƙanƙani a ƙwayar idanunsa idan ta haɗa da yadda yake mu'amalantar Ishmael, Halim da Usman da wannan babban nasu mai zuwa duk bayan watanni 3 da ya fi kowa rashin sakin fuska a gidan in ya zo, wanda su Usman ke kira Yaya Aziz ko Yaya Abdulaziz. Duk wanda ya zo bakin shi shi suke kiransa da shi. To abin da har gobe bata sani ba, ba kuma take son ta sanin shi ne, shin mama mahaifiyarta ce da ta ɗauke ta cikin mahaifarta ko babu Azumi ce da wannan alhakin? Babu wanda ya taɓa tararta gaba da gaba ya gaya mata amsoshin waɗannan tambayoyin da suka daɗe suna yi mata katutu a zuciya da ƙwaƙwalwa. Duk wani gibi na uwa da uba da dangi mama ta cike mata shi, ‘yan uwanta sun cike mata da ƙauna sahihiya, daɗi ne kawai matsalarta a duniya. Bata san me ta yi masa ko take yi masa wanda ya haifar da ƙiyayyarta a zuciyarsa ba. Ƙirƙiri yake nuna bambanci tsakaninta da ‘yan uwanta, wanda hakan ya fassara mata ita ɗin ba ‘yarsa ba ce, ba za ka taɓa tsana ko kyara abin da ka haifa ba. Ba ta taɓa sanya Yaya Aziz cikin jerin mutanen da ke cikin rayuwarta ba, ta ɗauke shi wani baƙo ba ɗan gidan ba, ta haɗa su shi da al'amarinsa ta azama mahalli na daban, muhalli iri ɗaya shi da daɗi. Muhallin wasu mutane biyu da ke ji mata ciwo a zuciya. Ba ta taɓa yin wani abu don ta kyautata wa daɗi ya nuna jin daɗin hakan ba. Kome ta yi laifi ne, abin faɗa ne in ba ta gaishe shi ba, don ta gane baya son kowace mu'amala ta haɗa su ya sauke wa mamakon don bala'i ta janyo ta rena shi. In ta gaishe shi sai ya ce baya son hayaniya, alhalin ba haka ta ga yana mu'amala da sauran mutane ba. Takan tambayi kanta, ni ɗin to suwaye suka haife ni? Idan mama ce ko babu Azumi, to ina babana? Ko da gaske akwai wanda ke da uwa ba tare da uba ba? Shin uwa ita kaɗai kan samar da ɗan adam cikin mahaifarta? Ko ni ɗin daga sama na faɗo ɗakin mama? Tambayoyi ne da amansu baya rabo da mata amsa kowa cikin kunnuwanta kullum ranar Allah. Ta ci gaba da kuka mai sosa zuciya tunda ba ta da wanda zai amsa mata tambayoyin da suka addabe ta balle ta ji sanyi-sanyi. Babu Azumi ce ke dukan ƙofa sosai tana faɗin, "Hafsatu, buɗe, buɗe, kin ji Hafsatu na, kin ga mamanki ma kuka take yi, idan baki daina ba kin buɗe ƙofar kin fito ita ma ba za ta daina ba." Buɗe ƙofar ta yi da sauri ta ƙarasa da gudu ta faɗa jikin mama, ta rungume ta tsam tana faɗin, "Adda ta, ki yi haƙuri da babanki kin ji, ki yi masa uzuri, uzuri sau 70 Allah ya ce ki yi masa kafin ki tuhume shi da rashin adalci a gare ki." Ta ce, "Na yi masa mama, Kullum kuma cikin masa naki, cewa da yake ba shi ne babana ba, mama, shi ne abin da ke sa ni kuka. Idan ba shi ba ne, wane ne? Mama, ko ke kaɗai kika haife ni, ko baba Azumi ce? Mama ta ƙara matsa yatsun hannunta. Na gaya miki ni ce uwarki, ni ce ubanki, ni ce komai naki. Ki daina sanya tambaye tambayen nan marasa ma'ana a zuciyarki, balle su dame ki. Ni na gaya miki wata rana Daddy zai so ki. Yanzu akwai dalilin da ya sanya yake yawan yi miki faɗa. In kin shekara 18, to na yi alkawarin zan gaya miki komai. Da haka suka ci gaba da har haɗa kayansu.